Gabatar da wannan mu'tamar na tattaki. Wannan ta janibinmu kamar karfafawa ne, maimakon a ce irin waɗannan program an kai su manyan da'irori, to yana da mahimmanci a riƙa shishirya irin waɗannan a garuruwa saboda zaburar da 'yan uwa. Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Da fatan duk abin da aka yi bayani mahalarta za su amfana da shi, kuma harka za ta amfana da shi. To wannan kenan. Sannan abin da aka sani shine gabatar da Sheikh Musa Abdulkadir Koki, wanda ma'arufi ne, baya buƙatan gabatarwa, amma saboda haka tsarin kamar protocol yake na gabatar da abubuwa, shi yasa aka nemi gabatar da shi. Saboda haka fatanmu shine za mu yi sauraro cikin natsuwa domin mu amfana da bayanan da zai mana a wannan wuri mai albarka. Da wannan nake cewa akramakallah, tafaddal masbuqan bi salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Nan ba. To ala ayi halin dai zaka ga ko da akwai batun wilada, to kuma akwai batun jaje. Alal misali, akwai batun jajen irin yau ɗin nan 3 ga watan Safar. To a shi ne Banu Umayyata suka tone gawar Zaidu bin Ali. Zaidu bin Ali bin al-Hussein. Akwai wani daga cikin 'ya'yan Imamu Zainul Abidin, ƙani ne ga Imamu Muhammad al-Baqir. To a irin waɗannan kwanakin ne aka shahadantar da shi. To kuma bayan an shahadantar da shi, an je wani guri aka bizne shi. To da Banu Umayya suka samu labari, suka je wannan gurin, suka tone shi, sannan suka gutsure kansa. Ba su tsaya a nan ba, suka ɗauko gangar jikin, suka je kabarin manzon Allah, suka rataye gangar jikin, wato ainihin ƙafafuwa a sama, ɓangaren kai a ƙasa, duk da babu kan. To haka suka rataye shi, suka ce in akwai wani mai goyon bayan Annabi da ahalin gidansa ya zo ya sauke shi, sa ga wanda zai zo ya sauke shi. To a lokacin tun da ahalin gidan manzon Allah lokacin ba su da mataimaka, to sai da ya shekara 4 a rataye. Kaga da suna da hankali, mutumin da ya mutu kuka rataye shi shekara wata kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, bai yi komai ba. Dan Allah inda hankali me ya kamata su? To amma suka dake kawai sai da ya shekara 4, sannan da suka ga bai yi komai ba, sannan suka sauko shi, sannan sai suka ƙona jikin, sai da ya zama toka. Bayan ya zama toka, sannan suka je suka watsa a kogi. Suka ce sun yi haka ne saboda sa ga wanda zai ziyarce shi. Ba dai ɗin irin wannan an yi shahidi, in mutum ya shahada kamar Imamu Husaini, ana ta zuwa ana ziyartarsa ba. To su su ga wanda zai, sun watsa shi a kogi, su ga wanda zai ziyarce shi. To a irin wannan ranar ne suka yi wannan tonowa ɗin. Shahadar tasa ta kasance 2 ne ga Safar, irin jiya kenan, amma tono shi daga kabari da wannan ratayar da suka yi, to shine muke batun cewa a irin wannan ranar ne wanda masoya Ahlul Baiti duk inda suke a duniya sukan tuna irin waɗannan ranaku. Dama haka ƙa'idar soyayya take. Idan dai akwai soyayya, to ana farin ciki da farin cikin wanda ake so, kuma a yi baƙin ciki da baƙin cikin wanda ake so. Ko irin waɗannan lokutan Ranaku ne na bakin cikin manzo da ahalin gidansa. To kaga mu ma dole ne mu musharaka da manzo da ahalin gidansa wajen bakin ciki da bakin cikinsu. Babu shakka wato ainihin Zaidu bin Ali jarumi ne, gwarzo ne. A lokacin da ya tunkari azzalumai, ya tunkare su ne saboda ya ga inda wato ainihin zalunci ya kai ƙololuwa. Ya zama na kan cewa ana ta bin sharifai wanda ake musu Alawiyawa ko Fadimawa, ana ta bin su, ana ta kashewa har gida. Sai ya ce to shi fa ya lura waɗannan mutanen ta bin su, ta bin ahalin gidan manzon Allah suna kashewa har gida, to gara a haɗu a kan a daji, gara a haɗu a daji. Kawai sai ya fito kuma yi shahada shi da waɗansu bayan Allah na gargaru. Ta iya wani ya tambaya ce to ai lokacin akwai imami, wato akwai Imamu Muhammad al-Baqir, me yasa shi bai fito ba? Amsa, wato shi Imamu Muhammad al-Baqir a lokacin ba ita ce wazifarsa ba, ba ita ce wazifarsa ba. Dama su imamai Allah ta'ala yana sanar da su wazifarsu. Kowane imami a lokacinsa wazifarsa. Idan ka ga imami bai fito, to wazifa kenan, kuma haka Allah ta'ala ya sanar da shi, haka manzon Allah ya gaya da haka imamin da ce shi ya gaya masa. Shi yasa sai ka ga wani imamin ya fito, wani kuma bai fito ba. Wani ya tinkari azzalumai a zamaninsa da makami, wani kuma ya tinkari azzalumai da bakinsa, wani ma ya tinkari azzalumai da addu'o'insa, wani ya tinkari azzalumai da bayan ilmantarwa, saboda ita ce wazifa. Kalli Imam Hassan al-Mujtaba, aka ga cewa ya tinkari azzalumai ne wato ainihin da juriyarsa da haƙurinsa da kau da kansa. An gane ai ko? Me yasa? Saboda ita ce wazifarsa. Haka dama Imam Ali ya gaya masa ya yi, haka manzon Allah ya gaya masa ya yi. Amma Imam Husaini kuma shi sai kaga ya tunkari azzalumai da takobinsa. Me yasa? Shi ma saboda haka ce, kuma haka aka ba shi umarni. Imam Zainul Abidin kuma sai kaga ya tunkari azzalumai da addu'o'insa. Shi yasa ma Imam Zainul Abidin ya yi sahifa sajjadiya. Sahifa sajjadiya wato ainihin bakara zai shanye ilimi gaba ɗaya. Saboda haka sai ya zama da shi wazifar Imamu Muhammad al-Baqir, wannan wazifar ta ba da ilimi, ya ilimin da yana wurinsa, shi ne kuma aka rinka zuwa ana ɗan wato ainihin, me zan ce, ana ɗan shinshina zan ce, ko ana ɗan lasa, ko ana ɗan, ko a ce kamfata. To kuma dai kamfata ake, ba za a iya kwashewa ba. Kowa yana zuwa yana ɗan taɓa abin da zai iya taɓawa. To kaga a daidai wannan lokacin kuma dan kawai wani ya ce Ahlul Bait ma yanzu ma tsoro suke ji ma, suna kallo ma ana zalunci ba sa gwagwarmaya. To sai ga ƙaninsa shi kuma sai ya ɗaga tuta. Aka kwama, aka kwama, aka kwama, aka kwashi shahidai. Shi ma ƙanin nasa wato Zaidu bin Ali kenan, shi ma ya yi shahada. Ka gane ai. Kuma Muhammadin al-Baqir ya fito ya yabi abin da ɗan uwan nasa ya yi, ya jinjina masa, ya jinjina wa shahidai a tattare da shi, sannan aka ci gaba da. To su azzaluman sai suka ce ai shi ba, ai yayan ba ruwansa, ai yana son zaman lafiya. Alhalin ba haka ba ne ko? Eh, yana son zaman lafiya idan za a Allah ta'ala, amma idan ba za a ba Allah ba. To ka gani kenan. Na yi shimfiɗa ne da wannan saboda batun shahadar wato wannan gwarzo Zaidu bin Ali bin al-Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya. Amincin Allah ya tabbata ga Zaidu ranar da aka haife shi. Amincin Allah ya tabbata a gare shi ranar da ya koma ga Allah ta'ala ya shahada.
Amincin Allah ya tabbata a gare shi ranar da za a tashe shi, Allah ka samu a cikin cetonsa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Jiya a wani program shigen irin wannan da ya shafi tattaki nake faɗa. Wannan ɗabi'ar tasa kyakkyawa ce, ina ma a ce wasu musulmin musamman masu mulki su koyi ta. Yanzu mu Buhari abin da ya mana a abin nan a Zaria ya raga wa mace, ko ɗan jinjiri bai raga ba ko? To amma shi Fir'auna a abin nan ɗinsa, a policy ɗinsa baya kashe mace, sun san ba sa kashe mata, ka gane ai. Amma in namiji ne kan ko ɗan jinjiri ne, ko ɗan jinjiri ne in namiji ne zai kashe, amma in mace ce ba zai kashe ta ba. Ai kaga shaida akan abun nan da nake faɗa, ai shi isa ma har ya zauna da Asiya. Asiya matar Fir'auna musulma ce, amma tun da mace ce sai ya haƙura ya zauna da ita bai kashe ta ba. Ba wai dan saboda ba shi da wasu matan ba, amma saboda baya kashe mace. Kuma Asiya nan duk da musulma ce, to duk abin da ta ce masa sai ya ce to ranki daɗe. Duk abin da ta faɗa sai ya ce to shikenan an gama. Lokacin da aka ɗauko ɗan jinjiri Annabi Musa za a kashe, sai ta ga an shigo da ɗan jinjiri za a je a kashe, aka ce ai an tsinto shi ne ma uwar ta jefar da shi za ta gudu. Da aka ɗauko shi za a kashe, sai ta ce a kada ka kashe wannan ɗan jinjirin. Yace ya za ki ce kuma ga doka ana kashe 'yan jariran Banu Isra'ila, wannan kuma yana cikin jariran Banu Isra'ila, kuma ki ce kada a kashe? Ta ce eh ai zai mana amfani. To aka ce cewa ce a sa ayyan fa'ana, mu bar shi saboda zai yi mana amfani. To shi an ce Fir'auna sai ya ce auren fa'uki, ke ko dai ke muke amfani ko bai mana amfani ba, je ki shi kenan ɗauke shi. To aka ce da ya yarda cewa a sa anyan fa'una, mu bar shi kar da ta ce kar mu kashe shi zai mana amfani. To da ya yarda da haka ya yi shiru da bakinsa, to da ba a halakar da shi ba, me yawa da ya musulunta ya shiga aljanna. Saboda da sai Annabi Musa ya masa amfani kuwa. Kaga ita ai sai Annabi Musa ya mata amfani ko? Ya zama na kan cewa da aka tashi halakarwa ba a halakar da ita ba, kuma ta zama mumina, kuma muminin ma ta zama cikin mata manya-manya guda huɗu a halitta. Manzon Allah yana cewa manya-manyan mataye waɗanda suka barin ƙasa suka isa, wato ainihin waɗanda in ana maganar annabawa da mursalai za a sa su, to manzon Allah ya ce akwai guda huɗu daga cikinsu. To Asiya tana ciki, akwai Maryam, akwai Asiya, akwai Khadija, sannan akwai Fadima, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Sannan manzon Allah ya ce Fadima ke ce kuma shugabarsa gaba ɗaya. Da wannan sayyida ta zama shugabar matan halitta. Ita sayyida shugabar matan halitta ce. Ko da ma ka ɗauki hadisin da yake cewa shugabar matan aljanna, duk dai ba bambanci. Tunda ai matan aljanna su ne shugabanni ko? In ana maganar matan aljanna ai kaga matan da ba na aljanna ba ko ma ba a wuta suke ba, ai kaga dole su bi su ko? To sai in aka ce ma ita ce shugaban matan aljanna ne, dai hukuncin ɗaya ne, ita ce shugaban matan halitta kenan ko? Me ma'anar ita ce shugaban matan halitta? Ana nufin kuma akwai shugaban mazan halitta? Mun taɓa yin tunani mai zurfi kan wannan. Sai idan Fatima ita ce shugabar matan aljanna, ita ce shugabar matan halitta. To wane ne shugaban mazan halitta? Ku ce mun babanta ne, ko ba haka ba? To babanta ya bata wannan shugabancin, ita ce. Ai shi ya fi ƙarfin wannan shugabanci, ya fi ƙarfin shugabanci. Kuma ba ku ji cewa 'Ya'yanta ne shugabannin samarin gidan aljanna ba? In akwai tsofaffi ake ka gane yana da nauyi sosai. Akwai ayoyi daban-daban da suke magana dangane da irin wannan aikin. Bari in faɗi ko da ɗaya ce daga cikinsu. A cikin Suratul Ahzab aya ta 39, Allah ta'ala yana cewa ina yaban masu aikin isar da saƙo. Shine sai ya ce alladhina yuballighuna risalatin lahi. Allah yana yaban masu isar da saƙonnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa da saƙon da annabawa suka zo da shi, ya haɗa da saƙon da imamai suka zo da shi, ya haɗa da duk wani saƙo na adalci, na taimakon gaskiya da rusa ƙarya. Alladhina yuballighuna risalatin lahi. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa yakhshawnahu. Su daga cikin sifar su to suna tsoron Allah.
Tsaya ma. Tun ɗazu ba ki kin tsaya ba.
Yakhshawnahu. Kaga ashe wanda zai wannan gagarumin aikin daga cikin sharaɗi ya zama yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, yana kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, yana taka tsantsan dangane da abin da Allah ta'ala ya ce baya so, ko kuma ƙoƙarin yin abin da Allah ta'ala yake so. Wa yakhshawnahu kenan. To ba a nan ayar ta tsaya ba, inda za ku san aikin gagarumi ne. Sai aka ce wala yakhshawna ahadan. Sharaɗi daga cikin sharaɗin shine kada ka ji tsoron kowa wajen isar da wannan saƙon. Ahadan fa, kowa ya shiga cikin wannan fa. Ka gane ai, a wannan aikin gagarumin aikin nan baya buƙatar matsoraci, ko ba haka ba? Idan har kana tsoron wani, kana tsoron Isra'ila, tana ganin ku ba, kar ku ce ina ba ku tsoro, tana fa ganin ku ba, ta san ku fa ɗaya bayan ɗaya. Kuma ba tsoro nake ba ku ba, amma haka shine haƙiƙa. Shi Malam Ibrahim ya san abin da nake faɗa. Ka gane ai, wato Isra'ila ta san ku ɗaya bayan ɗaya fiye da yadda ma mu muka san kawo kanmu, kuma kowa yana da fayil a wurinta. Ka gane, kuma ta sa akwai waɗanda ta sa suna makin kowa. Wato akwai wanda yake aiki a kanka, kana aiki, kana aiki a kanka kenan. Wannan ba tsoro nake baku ba, saboda ita ce hakika. Gara ka san me kake yi, ko ba gaskiya ba, ka san fa me kake yi. America tana bibiya, tsarin tsaro irin na Najeriya suna bibiya, su ma suna bibiya. Ka gane? Sannan kuma akwai wani abin da yake bibiya kuma har ila yau. Kun san menene wannan abu? Talauci. Shi ma yana bibiya. Ka san wani baya jin tsoron kowa, amma fa shi inda zai dan shafa ya ji da yan matsala da matsala ba. In ba abubuwa to lallai shi a gurinsa akwai abubuwa, akwai matsala. To wannan shi ma ana yakan mu da shi ba. Idan duk baka tsorata ba, to in suka biyo ta wani gurin suka sai gaba, kai kuma kana tsoron talauci. To wala ya khashawna ahadan illa Allah, har da talauci. In dai ka yarda za ka yi wannan aikin, to ka shirya. Dama yanzu na ji Malam Ibrahim yana faɗa ana yi ne fi sabilillahi, ko ba dan neman wani abu ba. Ka gane ai, saboda in ka ce za ka yi ne wannan aikin saboda kana neman wani abun duniya, gaskiya ba za ka samu ba. Abinda annabawa da Ahlul Baiti da su malam suka yi mana alkawari ba abun duniya ba ne, aljanna ce.